Haƙuri zai kai mu duk inda muke so. In budurwa ce ke, ki yi haƙuri, muna zuwa kanki. In bazawara ce ke, abu naku ne dama ai. In Allah ya yarda komai an yi. Ga babanmu ya dawo, ma'ana Daurawa. Na zo game da maganar da 'yar uwata ta, ko in ce 'yan uwana suka yi akan sha'anin da aka yi hidiman siyasa, zaɓe da sauransu, tsere-tsere, guje-guje da duk aka yi, wanda da mu aka yi, da su aka yi. Ƙungiyarmu tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyinsu, ko ko in ce mu ne jagororinsu, ko mu ne gabansu, duk dai gashi nan.
Eh, waɗanne abubuwa ne ƙungiyar ku ta yi a baya?
Gaskiya abubuwan da ƙungiyarmu ta yi, gaba ɗaya ƙungiyoyin nan ba wadda zan ce gashi ta yi su. Sabida gaba ɗaya yawon wannan local government ɗin da muka yi, ban ce sun yi su ba. Ba wanda ya sa mu, ba wanda ya taɓa kiran mu ya ce ga kuɗi ko ku je ku yi. Ba mu kuma taɓa neman shawaran kowa akan haka ba. Da kuɗinmu, da ƙarfinmu, da lokutanmu haka muka dinga yawo. Muna sai da rayukanmu, muna tafiya domin mu ga komai ya zo daidai. Kuma alhamdulillahi gashi mun yi sa'a, mun yi nasara, har mun kawo kujerar da muke fata.
Tunda kun yi nasara yanzu ku menene fatan ku?
Fatanmu gwamnati, duk da na san ba za ta manta mu ba, tana sane da mu. Kuma dama ba mun yi ne don ta biya mu ko waye ba, a'a, mun yi ne don Allah, don soyayyar da muke yi musu. Amma aka kyautata za mu ji daɗi. A cikinmu, a ƙungiyarmu, akwai zawarawa, akwai 'yan mata, sannan akwai waɗanda suka kammala karatunsu, sannan akwai waɗanda suke da sana'o'i amma ba su da jari. Idan aka taimaka musu za su ji daɗi, mu ma za mu ji daɗi.
Ku me kuke so a yi muku?
Eh, muna so a duba mu kamar auren zawarawa, a tuna da mu, ba mu iya kaɗai 'yan ƙungiyarmu ba, har al'umma gaba ɗaya na gari. Zawarawa sun yi yawa, duk da dai da akwai 'yan matan ma, kuma na san ana sane da haka, kuma za a duba in Allah ya yarda.
To amma ko kuma kun bi sahun ita Kwankwasiyya Ladies Forum ne da suka ce sai jagorori, ko kuma ya abin yake?
Ai ba iya kaɗai jagorori ba, a waje ma akwai waɗanda suka cancanta, kamar MD na Karota Faisal, ina ga shi ma ya cancanta, mutumin kirki ne. Kamar irin su Ogan Ɓoye, su ma sun ba da gudunmawarsu. Ga kuma su Barista MB Shehu, su ma sun ba da gudunmawarsu. Ga su Sani Wakili, ga su Hassan Hussein, duk sun ba da gudunmawarsu, kuma su ma duk sun cancanta. Duba da yanayin da mu mata ne, kuma a duba mun sai da rayukanmu ne, wasu ma suna ganin kamar mun sai da mutuncinmu ne, ba ma da mutunci. Kuma soyayya ce ta sa mu muka yi haka, ba wani abu ba. Waɗanda suke son mu da aure sun rabu da mu, yawancin mu, ba wai ni kaɗai ba, ko ba wai ni nake nufin kaina ba, yawancin mu. Sai duk wanda aka ce wa ɗan siyasa, mace aka ce mace 'yar siyasa ce, ana mata kallon ita bata da mutunci ne. Mu kuma muna da mutuncin mu.
Akwai matasan da suka ba da gudunmawa, suna ganin kamar kuna nuna musu wariya in kuna lissafo jagorori, su ba ku sanya su a cikin waɗanda kuke nema a haɗa ku da su.
A'a, ba muna nuna musu wariya ba ne ba. A cikin su 'yan ƙungiyoyin akwai waɗanda suna soyayya da waɗanda muke tafiya da sauransu. In sun fahimci junansu kuma sun yarda da kawunansu, ai ba wani abu ba ne ba. Amma ni dai ba wani wanda nake soyayya da shi a ɗan ƙungiyata, kowa mutunta sa nake yi, kuma kowa ganin girman sa nake yi.
Yanzu su waye sauran jagororin kuma da kuka baza ko maku a kansu?
Wayanda muka baza koma a kansu ba koma bace ba, cancanta muke dubawa. Kuma Madugu idon mikiya ne, hangen nesa gare sa, duk yana sane da kowa. Amma akwai irin su Ƙofa, akwai irin su Abba El Mustapha na hukumar tace fina-finai da aka bawa yanzu. Alhamdulillah, duk da duk muna ciki kuma abu ya zo gida ne. Irin su akwai irin su Madaki, Aliyu Madaki kenan, akwai irin su Injiniya Ƙoƙi. Yanzu kaga kamar irin su Dr. Aliyu Isa Aliyu, shi fa rigima ma ake yi a kansa. Har yau ba mu gama tantancewa na waye ba. Waccan na yi, waccan na yi, waccan da ni ma kaina da to da na ga dai abin yayi yawa sai na ce na haƙura.
Ga abban Kanawa, ga zaɓin Kanawa.
Ga abban Kanawa, ga zaɓin Kanawa.
Kai ga abban Kanawa, ga zaɓin Kanawa.
Ga abban Kanawa, ga zaɓin Kanawa.
A Akwai 'yan midiya na Kwankwasiyya da suke ganin kun nuna musu wariya ne rashin kiran sunayen, sai dai ku kira jagorori kamar da su kuka yi gwagwarmaya da su aka fafata duk yaƙin neman zaɓen da aka je. Ina laifin ku ce kun hango wasu daga cikinsu kun zaɓo?
Muna sane da su, duk da a cikinmu akwai waɗanda su ma suka yi magana a kansu, kamar irin su Salisu Hotoro, Salisu Ƙosawa, Amir Kima da Saifullahi Hassan da dai sauransu, duk muna sane da su. Akwai waɗanda suka gansu kuma suka ga eh sun musu. Kuma in na manta da wasu ban faɗa ba, kuka ga a cikinmu akwai waɗanda suka yi muku, ƙofa a buɗe take, za ku iya yin magana, za a iya duba maraici, saboda mu ɗin nan yawancin mun kuka duba duk marayu ne. Sai duk wanda yake da iyaye, yake da uwa, yake da uba, iyayensa yawanci ba za su bar shi ya fito yi wannan sabgar ba. Sai sabga ce ta sai a hankali, baka san yadda rayuwa za ta yi da kai ba. Za ka ji ana kiran ku 'yan iska, karuwai, ba sa da mutunci da sauransu. Kai kuma kana yi ne don duba mafitarka da sauransu.
To ke ina kika dosa ne?
Ni inda na dosa? Ai ba sai na ce komai ba.
Ko kina tsoron kai ya ga bidiyon ne sai kin masa abin nan, ko kina tsoron ta gida?
A'a, ba tsoro ba ne ba, kawai dai a rufa, kar mu zo gurin. A rufa.
To a ƙarshe me za ki faɗa a sauran 'yan ƙungiyar ku mata da suke zuba ido su gani cewa ko gwagwarmayar da kuke ta ganin an sanya su a cikin wannan sha'ani ta tabbata?
Abin da zan ce, kowa ya kwantar da hankalinsu. Ba iya 'yan ƙungiyar mu ba, duk wata mace da take ta san ta fita ta yi gwagwarmaya, ta yi hidima tamkar namiji, ta yi haƙuri. Haƙuri zai kai mu duk inda muke so. In budurwa ce ke, ki yi haƙuri, muna zuwa kanki. In bazawara ce ke, abu naku ne dama ai. In Allah ya yarda komai an yi. Ga babanmu ya dawo, ma'ana Daurawa. Komai dai zai zo, in Allah ya yarda zai wuce.